Rayuwar da na fuskanta kashi na biyu. Ta daɗe tana kuka, kuka mai taɓa zuciyar mai sauraron ta, kafin ta miƙe jiki a sanye tana jin kanta na yi mata wani irin ciwo. Ta nufi ɗakinta, tana shiga ta faɗa saman katifarta, wasu hawaye ne ya ci gaba da sintiri a saman kuncinta. Ji take mutuwar iyayenta ya zame mata sabo. Ji take yi kamar yanzu ne take kallon gawan iyayenta kwance a gabanta. Buɗe jajayen idanunta ta yi tare da ɗaga hannayenta sama cikin muryar kuka ta ce, "Ya Allah, ka ƙara jaddada rahama ga iyayena, ka kai haske kabarinsu, ka sa sun huta, ni kuma Allah ka ƙara min haƙuri da juriya a cikin rayuwar da na fuskanta. Ka bani ikon cinye jarabawar ka gare ni ya Allah." Ta ƙarasa addu'ar cikin murya mai taushi. Hannu ta sa ta share hawayen fuskanta tana sakin wani irin ajiyar zuciya wanda ke nuna alamun ta ci kuka. Kiran sallar asar ce ta ji ya doki kunnuwanta, a hankali ta miƙe ta shige toilet don ɗaura alwala, kanta na wani irin sara mata. A daddafe ta fito daga toilet ɗin ta sanya hijab ta tada sallar. Tana idarwa ta yi addu'o'inta kamar yadda ta saba, sannan ta miƙe ta cire hijabin ta fito zuwa kicin ɗaura abincin dare wanda ta san dole ta ne ta yi shi. Tana girkin tana riƙe kanta wanda take ji kamar zai faɗo don ciwo. Da ƙyar ta samu ta kammala girkin ta ta jera a saman dining, wani irin jiri na ɗibanta. Bayan ta gama jerawa ne ta duƙu gaban Momi da ke hakince a falo ta ce, "Momi, akwai wani abin da zan yi ne?" Hararta Momi ta yi sannan ta ce, "Babu." Miƙewa ta tana jima da dafa kanta ta nufi hanyar ɗakinta. Tana shiga ta faɗa kan katifa tana faɗin, "Wayyo Allah na kaina, wayyo abba na." Ba jimawa kwance ba aka kira sallar magrib ya doki kunnuwanta, da ƙyar ta miƙe ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallah. Ko da ta yi sallar bata tashi akan sallayar ba sai addu'a da take ta kwararo wa iyayenta. Tana zaune aka yi kiran sallar isha, miƙewa ta yi ta yi isha ɗin, sannan idarwa ta zamewa ta yi ta kwanta akan sallayar saboda yadda take jin kanta, ga kuma wani zazzaɓi da take jin yana son rufe ta. Bata daɗe da wani wahalallen bacci ya kwashe ta nan saman sallayar. Washe gari ƙarfe 5 da 'yan mintoci na safe Ummi ta farka daga baccin da ya ɗauke ta tun da ta yi sallar isha ɗin. Tashi ta yi da salati ɗauke a bakinta tare da addu'ar tashi daga bacci, tana mamakin irin baccin da ta yi. Miƙewa ta yi ta nufi toilet don ɗauro alwala. Yanzu kam alhamdulillah kan natan ya bar mata ciwo. Tana fitowa ta da sallar raka'atul fijr. Tana idawa ta kawo subahinta, sannan ta zauna tana addu'o'i. Ta jima tana addu'a kafin ta ɗauki Alƙur'ani ta fara karantawa. Bata jima tana karatun ba ta miƙe ta ajiye Ƙur'anin tare da cire hijab ɗin jikinta ta fito zuwa kicin don ɗaura breakfast. Cikin sauri ta kammala haɗa abin karin kumallo ta jera dining, sannan ta koma kicin ɗin ta gyara komai ta wanke duk abin da ta ɓata. Tana gama ta fito ta fara gyaran falon. Sai da ta gyara ko ina na falon ta share ta goge, sannan ta koma kicin ta ɗauki abincin karin natan ta ajiye ta nufi ɗakinta da sauri. Cikin ranta addu'a take ta kammala da wuri iyalin gidan ba su fito ba. Zama ta ci ta ƙoshi, sannan ta miƙe ta shiga toilet ta wanke hannunta a gaggauce ta gyara ɗakin natan. Sannan ta fito ta koma kicin ta wanke plate ɗin da ta ajiye, ta buɗe fridge ta ɗauki ruwa ta sha. Hamdala ta yi wa Allah sannan ta fito daga kicin ɗin zuwa falo. Fitowar ta daidai da fitowar Momi tare da Daddy. Zubewa ta yi ƙasa cikin girmamawa ta ce, "Barkanku da fitowa." Cikin su babu wanda ya kalli inda take balle ya amsa mata, suka nufi dining. Miƙewa ta jiki a sanye ta bi bayan su zuwa dining ɗin. Sai da suka zauna sannan ta ja plate ta fara serving ɗin su. Tana cikin zuba musu sai ga Yusra ta fito. Jan kujera ta yi ta zauna ba tare da ta kalli iyayen nata ba ma ta ce, "Good morning, Daddy and Mommy." Cike da annishuwa suka amsa mata, "Morning." Ummu dai zuwa musu abinci ta tare tura wa kowa gaban sa, sannan ta taka za ta bar gurin. Ya Bashir ne ya shigo falon da salamar sa idanunsa akan Ummi. Amsa masa suka yi a ƙaraso dining ɗin. Har ƙasa ya duka ya gaida iyayen nasa. Daddy ne kawai ya amsa masa cikin sakin fuska, amma Ummi a dikile ta amsa masa. Ummi ko kallon sai ta ce, "Ya Bashir, an tashi lafiya?" Murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau Ummi, ya gajiyar aiki?" Sai da ta saci kallon Ummi sannan ta ce, "Aiki da godiya." Jan kujera ya zauna, Ummi ta ƙarasa ta zuba da zumman za ta sa mishi abinci. Saurin dakatar da ita yayi da cewa, "Huta kawai ƙanwata, zan zuba da kaina." Ummi ta wurga mata ta ce, "To uban 'yan iyaye, ka shigo kenan ai." Daddy ne ya amshe da cewa, "Kuma ganin aikinta ne ya dace da ita kenan a gidan nan. Ta dafa mana ta zuba mana mu kuma mu ci, sannan ta gyara mana makwancin mu." Cikin dariya ya ce, "Sosai ma kuwa Daddy." Shi dai Bashir bai ce komai ba sai fara zuba abincinsa da yayi. Ummi ta juya ta bar dining ɗin ta nufi falo ta zauna tana jiran su gama ta kwashe kwanukan. Tana zaune suka gama karin kumallon suka miƙe. Momi ta yi wa Daddy rakiya ya fice, yayin da Yusra ta koma ɗaki ta ɗauko jakarta ta fice ita ma daga gidan, wai za ta je gidan wata ƙawarta. Ita ko Ummi miƙewa ta je ta tattara kwanukan ta su da suka ci abinci ta nufi kicin ɗin don wanke su. Tana gama wanke su ta fito ta samu Momi zaune a falo, kallon ta ce, "Ki je in kin ga dama, Ki gyara ɗakunan mu, in kin ga dama ki fito ki zo zan aike ki gidan Hajiya Turai. To kai Ummi ta ce ta wuce domin gyara ɗakunan. Cikin sauri take aikin natan har ta kammala gyara ɗakunan nasu. Tana kan wanke toilet ɗin Yusra ce ta zo zuciyarta na tashi daga kanta na tsananta ciwo, alamun ciwon kan nata da ta kwana da shi ne yake son dawowa. Dafa kanta yi tana addu'o'i a fili. Jin amai ya taso mata ne yasa da sauri ta ƙarasa bakin kwamin toilet ɗin ta yi ta shaƙe amanta. Ta jima tana aman sannan ta samu ya tsaya mata. Famfo ta kunna ta wanke bakinta da fuskarta sannan ta sakarwa aman ruwa ya wuce. Jingina ta yi a jikin bango toilet ɗin tana sauke numfashi. Sai ta ji daɗin su samu sassauci sannan ta ƙarasa gyara toilet ɗin a daddafe ta fito kai tsaye ɗakin ta nufa. Tiri na ɗiban ta saman katifar ta haye ta kwanta tana jin wani irin zazzaɓi a jikinta, ga kanta ne yake sarawa kamar zai rabe gida biyu. Addu'a kawai take cikin zuciyarta don ta riga ta sallama rayuwa saboda yadda take ji a jikinta. Tana nan kwance wani wahalallen bacci ya zo ya awon gaba da ita ba tare da ta sani ba. Cikin bacci ta ji muryar Mummy na kwala mata kira kamar za ta tashi gidan. Muryar ta a hankali da salati ɗauke a bakinta. Da ta tashi tana dafa kanta a fili ta ce, na shiga uku na ni Aminatu. Sai na mance ma Mummy za ta aike ni. Miƙewa ta yi jikinta na matuƙar sanyi ga zazzaɓin da take ji ta fito zuwa falon. A tsaye ta samu Mummy riƙe da ƙugu. Dukawa ta yi cikin Samira ta ce, Mummy dan Allah ki haƙuri, wallahi zazzaɓi ne ya rufe ni kafin na kammala wanke toilet ɗin Yusra. Shi yasa da na gama na je na ɗan kwanta ko zan samu sassauci. Wani uwar harara Mummy ta wurga mata tana faɗin, dalla rufa min baki. Ni na ruwan da ciwon ki. Tsabar raini dan kin raina ni kawai da yake neman shiga tsakanin mu da saka in ce miki ga abin da zaki min, to sai lokacin kika dama zaki. Ummi dan kin ga na bai fiye kai wa fatar jikinki ba ne ko? Shi yasa na fara zama kamar sa'an wasan ki ko? Girgiza kai Ummi ta yi murya can ƙasa ta ce, ba haka ba ne. To yaya ne? Mummy ta faɗa cikin hargowa. Rantsa ido ta yi tana kiran Allah a ranta saboda yadda ta ji kanta na barazanar barin gangar jikinta ba tare da ta iya ƙara ce Mummy komai ba. Muryar Mummy ce ta ƙara dokan kunnen tana faɗin, in kin ga dama sai ki amsa saƙon ki wuce. Dago da kai ta yi ta amsa ledar da Mummy ta miƙa mata. Mummy ce ke faɗin, Hajiya Turai za ki kai ma, ki ce mata ina gaishe ta, zan kira ta a waya mai magana. To Ummi ta ce ba tare ta yi yunƙurin miƙewa ba. Mummy ta ce, tsugunan me kike yi min a gaba, ba za ki miƙe ki ɓace min daga gani ba. Cikin slow voice ta ce, Mummy kuɗin mota za ki bani. Kuɗin mota? Mummy ta maimaita. Ummi ta ce eh. Mummy ta ce, lalle ma Ummi yanzu nan da gidan Hajiya Turai ne sai na baki kuɗin mota? To kafar ki za ta kai ki, maza ɓace min daga gani kafin na yi bal da ke. Miƙewa Ummi ta yi jiki a matuƙar sanye ta koma ɗakin ta ɗauko hijabinta ta fito tana tunanin yadda za a yi ta iya kai kanta gidan Hajiya Turai da ƙafanta. Ko da lafiyar ta ma ba ta jin za ta iya wannan tafiyar mai nisa balle da bata da lafiya. Wasu hawayen ta ji sun taho mata ta sa hannu ta saka ta goge tana faɗin, ya Allah ka san da ni, Allah ka kawo min ɗauki. Tafiya take yi tana layi har ta fito bakin titi, wani irin juyi da zazzafar zazzaɓi take ji yana ƙara rufe ta. Saka ranta kawai kanta kawai ta yi saman titin da zumar tsallakawa ba tare da ta tsaya duba ba saboda yadda gaba ɗaya zazzaɓin ya ruɗa ta. Hon ta ji ana doka mata wanda ya ƙara ruɗa ta. Tsayawa kawai ta yi ƙam a saman kwalta tana jin kanta na juya mata, idanu ba sa iya ganin komai saboda yadda suke rufewa da kansu. Wani irin duhu ne ta ji ya lulluɓe mata idanu bayan ta ji wani ƙara mai ƙarfi ta doki dodon kunnenta, daga bisani kuma ta zube saman kwaltan a sume. Sai buɗe ido ta yi ganinta a wani ɗaki a kwance, hankalinta ta ƙarewa gurin kallo. Nan ta fahimci asibiti ne. Rintsa ido ta yi tana tuno abin da ya faru. Hannunta ta motsa sai ta ji wani zafi ya ziyarce ta. Bin hannun ta yi da kallo sai ta ga drip ne ɗaure a hannunta. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin a ranta, ko waye ne ya kawo ni asibiti? Wata murya ta ji yana faɗin, sannu baiwar Allah, kin tashi, ya jikin nakin? Bin inda ta ji maganar ta da ido sai ta ga wani kyakkyawan matashi ne a tsaye fuskar cike da annuri. A hankali ta buɗe bakin ta ce, alhamdulillah. Cikin jin daɗi ya ce, masha Allah, bari na je na kira likita. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice daga ɗakin. Daga kallon Ummi ta bi shi sannan ta mayar da idonta ta lumshe kamar mai bacci. Bai jima da fita ba sai gashi ya dawo tare da likita. Dudduba ta likitan ya ƙare sane ɗago ya kalli wannan matashin sannan ya ce, yallaɓai babu wata damuwa tare da ita kamar yadda na faɗa maka. Dama zazzaɓi ne kawai ya yi mata mugun kamu kuma ba komai ya janyo mata hakan ba sai rashin samun wadataccen bacci da bata yi. Sannan tana ɗaurawa kanta wasu damuwomi da suka fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta. In hakan ya ci gaba da faruwa da akwai yiwuwar jininta zai iya hawa. Yanzu da zarar ruwan da muka ɗaura mata ya ƙare za mu iya sallamar ta.
Jinjina kai matashin yayi sannan ya kalli Ummi wacce ita ma likitan ta zuba wa idanu tana kallo. To kin ji dai, ya kamata ki rage wa kanki abubuwa, ki riƙa samu kina yin bacci a wadace. Jinjina kawai kanta kawai ta a ran tana faɗin, ba ku san damuwata ba ne shi yasa kuke faɗin hakan. Dawo da kallon sa da doctor ɗin yayi ya miƙa masa hannu ya ce, na gode sosai doctor. Murmushi doctor ya ce, you are welcome sir. Yana gama faɗa hakan ya juya ya fice. Shi kuma takowa ya ja kujera ya zauna kusa da gadon yana kallon fuskar Ummi, ganin yadda ta zuba mata ido ne yasa ta kauda kanta gefe tare da rufe idonta. Dan murmushin gefen kuma ta ya ce, ban san meye damuwarki ba har ya saka kika shiga titi ba tare da kin duba ba, duk da alamu ya nuna baki da lafiya ne. To amma abin tambayar shine, baki da lafiya, me ya fito da ke daga gida? Ba tare da ta jiyo ba ta kalle sa ba, ta buɗe baki idanunta ta ce, aika ta akai. Aika? Ya maimaita. Daga kanta ta alamun eh. Jan numfashi ya ce, amma an san baki da lafiya ka aike ki? Yanzu da wani mummunar abin ya same ki fa? Sai lokacin da jiyo ta kalle sa wani murmushi ta saki ta ce, ai mummunar abu ya daɗe da samuna, yanzu duk wani abu da zai same ni bana kallon muninsa ko kyawunsa. Na daɗe da rasa farin ciki na tun rasa abba na da mamina, su kaɗai ne farin ciki na, kuma sun tafi sun bar ni. Ta ƙarasa maganar wasu hawaye yana sintiri a saman kuncinta. Tsura mata ido yana kallon ta yana jin tausayin ta har ƙarƙashin zuciyarsa. Ajiyar zuciya ya soke, in na fahimce ki, kina so ki ce da ni ke marainiya ce? Daga masa kai ta na kai ya ce, a ina kike zaune yanzu? Ina nufin waye mariƙonki? Hannu ta sa ta share hawayen sannan ta ce, ina zaune ne a gurin ƴar uwar mahaifina. Shiru yayi bai sake magana ba na tsawon wani lokaci, sai ƙasa da yayi da kansa kawai. Suna nan zaune shiru shiru, ruwan ya ƙare, da kansa ya cire mata ruwan sannan ya kalle ta ya ce, za ki iya tafiya kuwa? Daga masa kai ta alamun eh. Okay, to miƙe mu je. Saukowa ta daga kan gadon tana gyara zaninta, hijabin ta ya miƙo mata ta saka suka fita daga ɗakin. Kai tsaye ofis ɗin daktan suka je, ya rubuta mata magunguna sannan suka fito. Sai da ya tsaya a pharmacy ɗin hospital ɗin ya saya mata magunguna sannan suka nufi gurin motarsa. Da kansa ya buɗe mata ta shiga sannan ya zagayo ya shigo. Ya tashi motar sai da suka hau kan kwalta sannan ya ce, ina muka nufa? Cikin sanyin murya Ummi ta ce, Locus. Mai da hankalin sa yayi ga tukin yana faɗin, ni sunana Barista Mu'azzam Kamis, ni ɗa ne ga Alhaji Kamis wato Senator Kamis. Da sauran Ummi ta waigo tana kallon sa, shi kuma gaba ɗaya hankalin sa ya mayar da shi akan tukin sa. Ba tare da ya juyo kalle ta ba ya ce, baki faɗa min sunan ki ba ke. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, sunana Aminatu amma an fi kira da Ummi. Ni na kai ya ci gaba da tukin sa. Babu wanda ya ƙara cewa komai har suka shiga unguwar na Locus. Ummu take nuna masa hanya har suka isa ƙofar gidansu. Hanyar mai gadi ya leƙo sannan ya koma ya buɗe musu, ya danna hancin motar ya shiga ciki. Fakin yayi sannan ya kalle ta ya ce, fito ki shiga ki yi min iso zuwa ciki. Kallon sa shi ma ita yake kallo, murmushi yayi mata ya ce, oya je ki mana. Ba cewa ne ki tsaya kallo na ba. Dan murmushi ita ma ta yi ta buɗe mota ta fito a hankali ta nufi cikin gidan tana tunanin horanta da Mommy za ta yi. Da salama ta shiga falon gidan Mommy take zaune ne amsa tana jifanta da wani irin kallo. Dukawa ta yi gabanta na fara ta ce, Mommy tare da bako nake, ya ce na yi masa iso. Kallon ta da mamaki ta ce, bako kuma daga ina kike? Daga ina kenan? Sam Ummi bata san ɗago magana, sanin halin Mommy da ta yi ga shegen son kuɗi ne yasa take ce ɗan Senator Kamis ne. Ware ido Mommy ta ce, ke Ummi bana son ƙarya, a ina kika ga ɗan Senator Kamis daga fitarki? Ummi ta ce, wallahi shi ne Mommy, yana harabar gidan ma yana jira. Ai da sauran Mommy jiki na rawa ta ce, maza maza je ki ce ya shigo. Dan me zaki bar sa a waje? Miƙewa Ummi ta nufi waje tana takaicin son kuɗi irin na Mommy. Tare suka shigo falon da shi, jikin Mummy na rawa ta yi masa izinin zama. Ummi ce ta nufi kicin ta kawo masa abin motsa baki ta ajiye masa sannan ta miƙe za ta wuce ɗakin ta. Dago ido ya kalle ta ce, dawo ki zauna ke ma. Komawa ta ta zauna daga kan kasan kafet tare da yin ƙasar idanunta. Gyaran murya sannan ya kalli Mummy ya ce, Mummy da farko dai ni sunana Barista Mu'azzam, ɗa ne ga Senator Kamis kamar yadda na faɗa wa Aminatu. Na dawo daga wata unguwa ne kan hanyar komawa ta gida Aminatu ta shigo min kan titi. Allah da ya kiyaye ban bige ta ba, na samu na take burki. Take burkin da na yi daidai da faɗuwarta a saman kwalta. Na ɗauke ta zuwa asibiti, likita ya duba ta ya bata magunguna saboda samunta da yayi da zazzaɓi. Dalilina ko na kawo ta gida da kaina shine don na nemi aurenta. Ina son aurenta, ina fatan kuma za ku bani. Da sai da Ummi ta ɗago kanta tana kallon sa. Aure na? Ta maimaita cike da mamaki. Murmushi ya ce, ƙwarai kuwa, ko ba za ki aure ni ba ne? Ƙasa ta yi saurin yin da kanta saboda yadda ya tsare ta da idanunsa, ga wani ƙwarjini da ya mata. Momi kuwa su man zaune ta yi saboda abin ya zo mata a bazata ne. Wani wawan ajiyar zuciya ta sauke ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai suka jiyo salamar Daddy. Amsa masa suka yi, ya ƙaraso yana faɗin, a'a, baƙi muka yi ne a gidan namu?
Momi ce ta yi yaƙi tana faɗin, "Eh Alhaji, ƙara so ka zauna ka ji wani abin mamaki." Zama Daddy ya ƙarasa yana cewa, "Ina sauraron ki, Rabi'a." Barista Mu'azzam ne ya kasa Momi da cewa, "Barka da warhaka, Daddy." Daddy ya ce, "Yau barkan ka dai. Sai dai ban shaida ka ba." Murmushi ya ce, "Gaskiya ba lallai ne ka sanni ba." Daddy ya ce, "Ayyato daga ina?" Momi ce ta yi masa bayanin komai. Ƙararrar fuskar Daddy yana baƙin cikinsa da jin abin da Barista Mu'azzam yake da so da shi. Momi ce ta riga magana ta cewa, "Kan yanzu ganin yarinya ba tare da sanin halinta ba, sai ka ce kana son aurenta?" Murmushi ya ce, "Ni dai a ganina da na yi mata ban ga alamun wani hali da take da shi mara kyau ba. Ko da tana da shi ni da bai dame ni ba, tunda idanuna ya ganta na ji na kamu da sonta kuma ina son aurenta. Kuma da tana da wani hali mara kyau, ni na ji na gani ina son ta, zan aure ta haka." Kallon kallo ake tsakanin Momi da Daddy. Nisawa Daddy ya ce, "Har da halin bin maza?" To ma saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma like ma page na gaba.